Yaƙin ƙasar Isra'ila a halin yanzu ya koma yaƙin halaka. A taron Tarayyar Larabawa da ƙasashen Musulmai da ake gudanarwa yau a Doha na ƙasar Qatar, sarkin ƙasar ta Qatar Al-Tamim ya buƙaci ƙasashen Musulmi yayin da yake cewa. Ya furta cewa yaƙin ƙasar Isra'ila a cikin yankunan Gaza a halin yanzu ya koma yaƙin halakawa baki ɗaya, yayin da ya ayyana ƙasar Isra'ila tana burin mayar da yankunan Gaza guraren da ɗan adam ba zai iya rayuwa a ciki ba, biyo bayan harin take ci gaba da ƙaddamarwa a cikin yankunan na zirin Gaza. Rahotanni daga ƙasar Qatar sun ayyana cewa taron da ake gudanarwa a Doha ya goyi bayan ƙasar Qatar tare da la'antar ƙasar Isra'ila biyo bayan hare-haren da take ƙaddamarwa a yankin na Qatar tare kuma daga yankunan Gaza na Falasɗinawa. Mambobin ƙungiyar ƙasashen Musulmai na IOC sun la'anci ƙasar Isra'ila tare da ayyana hare-harenta a yankunan zirin Gaza da ƙasar Qatar a matsayin wani al'amari da yake lalata tsaron nahiyar. A cikin wata barazana da shugaban ƙasar na Isra'ila Netanyahu ya ƙara aikewa, ya yi barazanar sake kai hari yankunan ƙasar ta Qatar matuƙar Qatar ɗin ba ta ayyana korar shugabannin mulki na Hamas a cikin yankunan nata na Qatar ba. To sai dai a cikin wani jawabi da ta wallafa, ma'aikatar wajen ƙasar Amurka ta ayyana cewa harin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a cikin Qatar akan mahukuntan Hamas bai amfana wa Amurka ko kuma ita ƙasar Isra'ila kanta da komai ba, kasancewar harin an ambace shi da harin da bai yi nasara ba. Tattaunawar tsagaita wuta: an tabbatar da cewa ƙasar Qatar ta taka muhimmiyar rawa a cikin tattaunawar da aka sha gabatarwa tun daga shekarar 2023 tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma mahukunta a ƙasar Isra'ila. Tattaunawar da har zuwa wannan lokaci ba a haɗa an yi ta fuska da fuska ba. Ƙungiyoyin fararen hula da dama a faɗin duniya sun kira ayyukan sojin ƙasar Isra'ila a matsayin ayyukan ta'addanci da kuma kisan ƙare dangi a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. To amma a ɓangaren shirin zaman lafiya tsakanin ta Larabawa, wato Arab Peace Initiative, sarkin na Qatar ya zargi ƙasar Isra'ila akan ƙin amincewa da yunƙurin shirin zaman lafiya tsakaninta da Larabawa, wanda ya ayyana wannan dalilin ne ke ƙara samun rashin zaman lafiya da kuma ƙaruwar rikice-rikice a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. Shirin zaman lafiya tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila an fara samar da shi ne a cikin shekarar 2002, yayin da aka ƙara tabbatar da shi a cikin shekarar 2007, sannan kuma a ƙara tabbatar da shirin a cikin shekarar 2017. Sarkin na Qatar ya tabbatar da cewa idan Isra'ila ta janye daga dukkan guraren da ta mamaye kamar su Tuddan Golan, yankunan ƙasar Siriya tare da yankunan ƙasar Lebanon, to ya tabbatar da cewa za a samu sahihin yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma tarayyar ƙasashen Larabawa. To amma a ɓangare guda, tsohon firaministan ƙasar Isra'ila Ariel Sharon, wanda ƙasar Isra'ila ta gabatar a matsayin mai shiga tsakani a tattaunawar, an ayyana cewa sun ƙi amincewa da ƙudurin tare da shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sarkin na Qatar ya yi umarni da ƙasashen Musulmai akan su fito su fuskanci ƙasar Isra'ila tare da cire dukkan wani tsoro domin tabbatar da cewa an samar wa Falasɗinawa 'yancinsu tare da hare-hare da mamaya da ƙasar ke ci gaba da yi a yankunan da Gabas ta Tsakiya, domin ya tabbatar da cewa matuƙar yankunan ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to babu wani abu da zai iya dakatar abin da ka iya dakatar da ƙasar ta Isra'ila daga ci gaba da mamayar yankunan nasu na Larabawa tare da kai hari akan dukkan ƙasar da ta raina ko kuma ta ga damar farmakarta cikin dare da rana, kuma babu wani mataki da za su iya ɗauka a nan gaba matuƙar ba su ɗauka a wannan lokaci ba. Da abin da Ali Larijani ya faɗa, wato shugaban kwamitin tsaro, ya zo daidai da abin da Ali Larijani, shugaban kwamitin tsaro na ƙasar Iran, ya furta tun a karon farko cewa matuƙar ƙasashen Larabawa ba su cimma wata ƙa'ida wadda za ta iya hana ƙasar Isra'ila ci gaba da farmakar sansanonin Larabawa a nan gaba ba, to ya tabbatar musu da cewa zuwa ko ba su yi abin don Falasɗinawa da ake kashewa ba, to su tabbatar sun cimma matsaya a cikin taron da za su gabatar na yau domin kare ƙasashensu daga rugujewa, domin an tabbatar hare-haren ƙasar Isra'ila na gaba ƙasar Iraki ne a jadawali, ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Saudi Arabiya. Ko ba su yi komai don wasu ƙasashen ba, ya kamata su yi hoɓɓasa domin kare ƙasashensu daga hare-haren na ƙasar Isra'ila.